Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Litinin 23 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan Maris na shekarar 2024. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyarta na zawarci kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bayan ya yi murabus daga muƙaminsa. Gwamnatin ta ƙudiri aniyar yin hakan ne a lokacin da ta aike da wata tawagar majalisar malamai jihar domin ganawa da Daurawa tare da roƙonsa ya dawo muƙaminsa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana farin cikinsa game da halin matsin da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a wata ziyara da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai masa a gidansa da ke Daura. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta yi nasarar kama wani matashi mai suna Ejike Chibuike Solomon da sayar da miyagun ƙwayoyi a birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya tabbatar da kama wanda ake zargi a jiya Lahadi. Femi ya ce an kama mutumin ne a filin sauka da tashin jiragen sama na Abuja. Shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Afirka Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan mahaddata Alƙur'ani mai girma a faɗin duniya. Malamin ya bayyana hakan ne a wajen bikin yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani da gidauniyarsa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta gudanar karo na huɗu a jihar Gombe. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wani mutum da ake zargi da yin safarar mutane a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Mansur Hassan ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai. Iya takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wadda ta sada ni da ku Khadija Ahmad Tahir. Ni na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa mu yini lafiya.